Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu a duk inda kuke. Bayan haka, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a wannan shiri na kuma farin jini, Zauren Wisal. Shirin da zai tattauna a kwanan nan tare da ku akan abin da ya shafi abin da ya gudana a cikin shekaru na addinin Musulunci, kamar yadda muke a farkon wannan shekara ta addinin Musulunci. A yau Allah yadda shirin zai tattauna mana akan manyan abubuwan tarihi da suka samu da kuma suka faru a shekara ta biyu bayan hijira. Kuna tare da Malam Abubakar Hamza Zakariya, wanda zai muku bayani dalla-dalla akan wannan matashiya. Malam, masu kallon mu da ni gaba ɗaya mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah malam, kaji dai maudu'in mu na yau shine wato manyan abubuwa na tarihi da suka gudana a cikin wannan shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda nake so amma na dan nema daga malam, wato idan aka gaya mana wata gaba, to sai a fitar mana da irin fa'idoji da za mu samu daga cikin wannan gaba. Menene abubuwan da suka gudana a dunkule a cikin wannan shekara? Allah gafarta mana.
To, bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar dai yadda ɗazu na gabatar, na yi sallama wa wato mai jagorantar shiri da kuma ku masu bibiyan mu ta wannan kafa mai albarka. Ina sake mana fatan alkhairi da kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ya shigar da mu wato sabuwar shekarar musulunci wadda take daidai da hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa wannan gari na Madina, birnin musulunci na farko, wato take daidai da shekara ta 1438. Kamar yadda Allah ya kawo mu farkon wannan shekara, muna cikin watan farko a kalandan musulunci, Muharram. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu mu aikata ababen da Ubangiji yake son bayi su aikata a wannan shekara, sa'an nan kuma ya ɗora mu kan turba na tuba a koyaushe kan kurakurai da gajartawa da za a yi ta samu a wajen bayi, domin haka ne ɗabi'ar mu gaba ɗaya. To dai bayan wannan fata na alkhairi, tabbas gashi muna farkon shekara ta hijira, kuma an ɗauki muhimman abubuwan da suka faru wato daga dai hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da garin Makka zuwa Madina, ana bi ɗaya bayan ɗaya, an tattauna kan abin da suka faru ko muhimman abubuwan da suka faru a shekaran farko. Yau kuma za mu ɗora kan muhimman abubuwa da suka auku a shekara ta biyu da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun sani dai Annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi a Makka, kuma ya yi shekara 40 Ubangiji ya turo shi a matsayin manzo. Sa'an nan bayan turo shi a matsayin manzo, ya yi shekara 13 a garinsa na haihuwa Makka, yana kiran mutane zuwa ga addinin Allah. Aka samu ɗaiɗaikun mutane suka amsa masa, yayin da mafi yawan mutane kuma suka kafirce masa, suka ƙi imani da shi. To haka dai ya zauna na waɗannan shekaru 13. Ubangiji ya yi izinin a yi hijira, amma bai yi izini wa manzon sallallahu alaihi wasallam ya hijira ba a karon farko. Aka yi hijiran farko zuwa Habasha, aka yi ta biyu zuwa Habasha, har lokacin da Ubangiji ya yi izinin ko ya yi umarni wa manzon sallallahu alaihi wasallam cewa ya hijira daga garin Makka zuwa Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu bi qaryatin ta'kulul qura, wato an masa izini, an masa umarni ya yi hijira ya tafi zuwa ga alƙaryan da za ta cinye alƙaryu, ita ce Madina, wadda kuma daga ƙarshe sai da ya zama saƙon da Madina take ɗauke da shi na manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gabacin duniya da yammacinta da kudancinta da arewacinta, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya labarta cewa kiyama ba za ta zo face addinin nan ya yaɗu. Kaga kenan Madina ta cinye alƙaryoyi. To a nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yi shekara 10, wanda su ne cikaton shekara 63 wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a rayuwarsa gaba ɗaya. 40 kafin annabci, 13 a Makka bayan annabci, 10 na ƙarshen rayuwarsa suka kasance a Madina, kuma Allah ya hukunta ya rasu aka binne shi a wannan gari mai albarka. A shekarar farko abubuwa da dama sun faru wadda wasu suna da alaƙa da ɓangaren shar'antawa. A ce ubangijinsa ya shar'anta masa kaza ko kaza, shar'antawan kuma ko shar'antawa na wajibi ko kuma na mustahabbi, ko kuma an haramta kaza ko kuma an ce kaza makruhi ne. Kenan akwai hawadith tashri'iyya sun faru a shekarar farko, akwai kuma wanda suka faru a shekara ta biyu, haka dai har ƙarshen wato rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai kuma abubuwan da aka shar'anta, abubuwan da suka faru hawadith, wanda su kuma za a iya kiransu kaman wato Ijtima'iyya. Misali a samu auratayya. Dama dai nasoshi, ayoyi da hadisai suna magana akan ai aure, sai ka samu to an yi aure tsakanin wane da wance a lokaci kaza, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Ummul mu'minina wance.
Eh, kamar abubuwan ijtima'i, abubuwan da suke gudana tsakanin mutane kenan.
To haka ya ku abu
Watakila wanda ba alaƙa ne na saukar abu daga sama ba.
sosai.
Na'am.
Sai dai kuma zai iya yiwuwa ya zama aiki ne, ko ma zaka ce aiki ne da abin da aka saukar ne.
Na'am.
Misali ayoyi da suke magana akan ai aure, hadisai da suke magana akan ai aure, in aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Aisha radiyallahu anha, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tare da Aisha, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Zainab ko Ruqayya, ko kaga aiki ne da ayoyin da suke magana akan ai aure da sauransu.
Mm. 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 Haka. Eh, aure gaskiya ne.
To amma dai wasu abubuwa ne da suke zamantakewa da tsakanin mutane.
Gudana tsakanin na zamantakewa. Na'am, na'am.
Sa'annan wasu hawadis din kuma in ka duba su za ga cewa hawadis abubuwan da suke aukuwa din, za ga cewa wasu abubuwa ne na tarihi wanda daga baya dai haka, misali a ce an yaƙin Badar a shekara ta kaza, an yi Uhud a shekara ta kaza.
Hawadis, abubuwan da suke faruwa kenan. Mm. Haka. Na'am.
To a taƙaice in ka kalli ababen da suke aukuwa din, wasu za ka ga cewa Ubangiji ne ya shar'anta wa bayansa, wasu kuma a'a, a zamantakewansu ne aka yi wannan, ko tsakanin zaman musulmai da Yahudu a Madina, ko da munafikai da sauransu, ko kuma a'a, tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da maƙiyansa, musamman kafiran Makka a shekarun farko.
Na'am. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wasu abubuwa ɗin kuma kamar yadda na ambata suna da alaƙa da yaƙuka da sauransu. So kenan akwai hawadis aqaidiyya, akwai tashri'iyya, ko za ka iya cewa tashri'iyya sai ka kasa shi tashri'iyya, aqaidiyya, tashri'i, wato abubuwan da aka shar'anta ta ɓangaren aƙida,
Haka ne. Mm. To ai malam larabci kake tai mana. Eh, wato akwai abubuwan da suke faruwa ta ɓangaren aƙida, wato ƙudircewar da abin da mutum zai yi, ko kuma abubuwan da shari'a.
abin da mutum zai sa a zuciya. To wasu kuma ɓangaren shari'a, a ce ka yi ɓangaren ibada kenan, yi bari.
Na'am, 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 na'am.
Akwai kuma ɓangaren misali ijtima'iyyan da na ambata, akwai ya ku zamantakewa, akwai kuma ɓangaren kamar wadda dai za a ambace su a tarihi da sauransu, tarihiyya.
Eh, zamantakewa. Na'am. Na'am. Eh, ɓangarori huɗu kenan manya.
Kamar misali za a iya ɗaukan dai abubuwan ta wannan ɓangare guda huɗu ɗin.
Na'am. Haka, haka.
To in mun kalli abubuwan da suka auku a shekara ta biyu bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ita ce tambayar da kamin, tabbas abubuwa ne da yawa suka faru.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Daga dai watan farko da ake kiransa Muharram zuwa wato Zulhijja, watanni 12 na musulunci, abubuwa da yawa sun faru ta ɓangaren shar'antawan, ta ɓangaren a zamantakewa da sauran ɓangarorin da muka ambata.
Na'am. Na'am. Zamantakewa. Na'am.
To sai dai a irin wannan darasi wanda bai wuce awa 2 ba, sai dai a ce a ambaci wanda suka fi muhimmanci, suka fi fitowa fili, suka fi ɗaukan lokaci ko cin lokaci wajen zartar da su da sauransu.
Haka. Eh.
Sauran kuma wanda yake so zai iya komawa littattafa.
Na'am.
Kuma ta gefe guda an yi wasu darussa, kuma za a sake yin wasu a wannan gidan talabijin ɗin da wasu wanda ake yin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda an bi rayuwarsa ta Makka gaba ɗayanta tun daga haihuwansa har turo shi manzanci har lokacin da ya hijira bar garin Makka.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Haka kuma an ɗauki rayuwarsa ta Madina tun daga zuwansa Madina har rasuwansa.
Haka. Mm. Na'am.
An yi ma wasu darussa kan khalifancin Abubakar, wasu kan Umar da sauransu.
Haka.
Kaga rayuwarsa dama a wasu darussan an bibbi su.
Na'am.
Yanzu dai kawai musamman munasabar da kuka duba kun ga cewa an shigo farkon shekara ta musulunci, to ba laifi a nazarci muhimman abubuwan da suka faru a shekarar musulunci.
Farkon shekarar musulunci gaskiya ne ƙwarai. Da suka wakana don a yi koyi da su haka. To a dunƙule dai algafata malam.
To yanzu zan iya ce misali za mu ba da muhimmanci kan abu 10 daga cikin abubuwan da suka faru a shekara ta
To masha Allah. Wani zuwan duk a taƙaice ne algafata malam.
ai shekara ce wadda take ɗauke da kwana 300 da wani abu.
Haka gaskiya ne.
In an ce abu 10 kawai za a tattauna daga cikin ababen da suka faru, za ka samu cewa kaɗan ne.
Kaga watakila za a yi gaskiya ne ba su da yawa. Na'am.
Misali mu ɗauki babban abu da ya faru na farko, ko mu kira sunansu tukunna.
Eh.
Canza alƙibla da aka yi daga fiskantan Baitul Maqdis zuwa fiskantan ɗakin Ka'aba yana cikin ababen da suka faru a shekara ta biyu bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda lamarin canjin alƙibla kuma Allah yana cewa wa in kanat lakabira illa ala allazina hadallah.
Wannan ya faru ne a shekara ta biyu bayan hijira. Na'am.
In muka zo bayani akan sa yau za mu ga cewa abu ne.
To malam za mu zo a taƙaicen za a karanto mana algafata.
To na biyu daga cikin waɗannan abubuwa 10 akwai farlanta yaƙi. Farlanta yaƙi ba yin izini a yaƙi ba.
Na'am. Na'am.
Yin izinin a yaƙi ya auku gabanin shekara ta biyu. Uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir allazina ukhriju min diyarihim. Kaga sun bar Makka, an fitar da su daga garin su, sun zo Madina, suna zuwa sai aka ce to in aka ce muku kule ku ce cas, an muku izini, duk wanda ya taba ku ku taba shi. To daga baya sai aka zo abin da nake magana ɗin nan, farlanta yaƙi.
Eh.
Wanda Allah ya ce wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum. Za mu yi magana akan wannan da kuma yadda daga baya, wanda shi kuma ba a shekara ta biyu ba ne, aka farlanta cewa a yaƙi mushrikai kafatan kama yuqatilunakum kafa. Duk dai za mu tattauna kan wannan. Abin da nake faɗa farlanta, ba wai izini ba, shine abu da ya auku a shekara ta biyu.
To ba. Na'am. Na'am.
Sa'an nan na uku, farlanta azumin watan Ramadana ya kasance a shekara ta biyu a watan 8, da kuma soke farlancin azumin Ashura. Muna cikin watan Muharram yau 7 ko wani a makamancin wannan, tsara 'yan kwanaki kaɗan a yi azumin Ashura da Tasu'a, Tasu'a da Ashura.
Eh.
To da dai wajibi ne, to sai aka soke wajibcinsa aka bar shi a matsayin sunna mai ƙarfi, sai kuma aka farlanta wa mutane azumin watan Ramadana. Za mu tattauna kan wannan abin, za mu kuma ɗauki darussa daga ciki.
To alhamdulillah.
Na huɗu, daga cikin muhimman abubuwan da suka faru a shekara ta huɗu ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shine yaƙin Badar, ghazwatu Badr al-Kubra.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Haka ake kiran yaƙin Badar.
Na'am.
Za mu ji yadda yaƙin ya kasance da sauransu.
Na'am.
Na biyar, auren Usmanu ga 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Ruqayya radiyallahu anha, shi ma ya kasance a shekara ta biyu bayan hijira, da kuma rasuwanta a wannan shekara, wanda kuma ta rasu ne lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake dawowa daga yaƙin Badar.
Na'am.
So ya zo ya samu yarsa ta rasu, dama kuma lokacin da ya tafi tana cikin jinya, tana jinya. To abu na shida, shar'anta itikafi. Tunda an farlanta azumin watan Ramadana, to a cikin azumin kuma sai aka ce an shar'anta wa mutane su lazimci masallaci su yi itikafi. Shi ma yana cikin abubuwan da suka faru. An shar'anta azumin watan Ramadana, to a cikin Ramadanin kuma sai ya zama an shar'anta itikafi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi itikafin kwana 10 ƙarshen Ramadana. Na bakwai, farlanta zakatul fitr, wanda shi ma a cikin Ramadana din ne.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta wa mutane su ba da zakatul fitr. Na gaba, shar'anta sallan idi, idin azumi da kuma idi na biyu, wadda shi kuma shine ake kiransa babban idi na sallan layya. To amma dai an shar'anta shi a munasaban gane azumi ya zo, sai zama an fara aiki da shi.
Na'am.
Abu na tara, farlanta zakka, wadda ɗaya ce daga cikin zakka, ɗaya ce daga cikin rukunan musulunci da ya ginu a kansu guda biyar. To ita ma a shekara ta biyu ta hijira aka farlanta ta. Abu na goma wanda da shi za mu rufe shine yadda Ali bin Abi Talib ya auri 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Fatima al-Bad'a annabawiyya radiyallahu anha wa ardaha.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To shi ma ya kasance a shekara ta, wato shekara ta biyu ne na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Na'am. To Allah gafarta malam, godiya muke bisa waɗannan al'amura da muka ji muhimmai waɗanda gaskiya cike suke da darussa. An muka dawo abu na farko da ka faɗa shine maganar juya alƙibla. Annabi sallallahu alaihi wasallama a da ina yake kalla kuma ina ya koma, kuma me tasirin wannan a cikin addinin musulunci da kuma rayuwar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi a Makka musamman tare da Yahudawa. Allah gafarta malam.
To dangane da wannan mas'ala, mas'alan juya alƙibla daga tsohuwar alƙibla zuwa sabuwa, daga alƙiblan Annabi Ibrahim, daga alƙiblan Annabi Musa alaihi salam Baitul Maqdis zuwa alƙiblan Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda shine ɗakin Ka'aba, wanda shi Annabi Ibrahim ne shi da ɗansa Annabi Ismail suka gina wannan ɗakin, kuma Allah ya hukunta suka zama suna fuskantan sa.
Na'am. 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 Na'am.
Sa'an nan da yadda hakan ya zama jarabawa ga mutane ta ɓangaren musulmai da ɓangaren Yahudawa da ɓangaren mushrikai da kuma ɓangaren munafikai.
Eh. Tamam. Mm. Na'am.
Waɗannan jinsin mutane guda huɗu, lamarin juya alƙibla ɗin nan ya zama musu jarabawa kuma ya zama musu babban abu ne. Sai dai wanda Allah ya shirye shi su ne musulmai, wanda su kam suka mayar da lamarinsu ga Ubangijinsu.
Dawa dawa kace Allah gafarta malam.
Na farko musulmai, na biyu Yahudawa, na uku munafikai.
To. Na'am.
Da Yahudu da munafikai a Madina suke, sa'an nan sai mushrikai da suke Makka.
Na'am. Eh. Na'am.
Kowanne za mu faɗi yadda lamarin ya zama masa jarabawa.
To mu fara da musulmai.
To shikenan, musulmai su dai dama masu biyayya ne wa Ubangijinsu.
Eh. Na'am.
Idan Ubangiji ya ce ku fuskanci Baitul Maqdis a yanzu, za su fuskanta.
Eh.
Idan kuma ya dawo ya ce a'a, yanzu ku fuskanci ɗakin Ka'aba, za su dawo ɗakin Ka'aba. A taƙaice su
Sami'na wa ata'na, mun ji mun yi biyayya. Na'am.
sai zama su ba su da matsala, za su bi umarnin Allah kan wannan lamarin da kuma sauran lamura, saboda sun san cewa da gabas da yamma na Allah ne.
Haka.
Wa likullin wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a. Wata aya, fa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. A taƙaice musulmai su wannan lamarin wa in kana lakabirat walillahi al-mashriqu wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah.
Walillahi al-mashriq wal maghrib. Fa thamma wajhullah.
To wannan dai dangane da musulmai kenan, su ba wata matsala tare da su, za su bi abin da Ubangiji ya ce musu. Shi yasa Ibn al-Qayyim da ya ɗauko wannan mas'alan a cikin littafinsa shahararre, littafin tarihi wanda ya faɗi shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin lamura gaba ɗaya, littafin mai taken Zadul Ma'ad fi hadi khairil ibad, ya kawo matsalan ya ce kana lillahi fi ja'alil qiblati ila baitil maqdis thumma tahwiluha ila al-ka'ba hikamun azima. Akwai hikimomi masu girma wa mihna lil muslimin. Kaga abin da muke ambatawa cewa ya zama jarabawa ga musulmai da kuma mushrikai wal mushrikin wal yahud wal munafiqin. Waɗannan su ne ɓangare guda huɗu. Sai ya ce fa ammal muslimun fa qalu sami'na wa ata'na. Irin abin da ka faɗa. Sai suka ce kawai mun ji mun bi. Wa qalu amanna bihi kullu min indi rabbina. Tsohuwar alƙibla da muke fuskanta Ubangiji ne umarce mu. Sabuwar alƙibla Ubangiji ne umarce mu. Muna nan akan haka. Idan da jibi zai sake ce a kalli wani alƙiblan daban za mu fuskanta.
Kalli wani wajen daban za mu fuskanta.
In a rana na huɗu zai umarce mu da wata alƙibla.
Gaskiya ne, gaskiya.
In kullum akwai wata alƙibla, haka tsawon rayuwar musulmi zai kasance, musulmi zai zama dan sami ina ne wa atana sosai.
Wato ta nan aka jarraba su kenan.
Dama in an jarraba ka za a ga cewa za ka bi ne ko ba za ka bi ba.
An jarraba imanin su kuma sun ci jarrabawa. Na'am.
Shikenan musulmai sai Allah ya sa suka bi, yayin da sauran kuma za mu ji cewa duk sun fanɗare ba su ci wannan jarabawan ba.
Me suka yi?
Kuma waɗannan wahumul ladina hadallah wa lam takun kabira alaihim. Domin Allah ya ce wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hadallah. Ayoyi kusan 10 ne a cikin suratul Baqara suka yi bayanin yadda lamarin juya alƙiblan nan ya kasance, da yadda ya zama jarabawa ga jinsin mutanen da muka ambatan nan, da yadda wasu sun ci wasu ba su ci ba, musulmai sun ci sauran kuma duk sun faɗi, da kuma hikimomi da suke cikin haka ɗin. Ayoyi 10.
Wato idan na fuskanci magana Ibn Qayyim yana cewa wato maganar juya alƙibla bai zama kayan gabas ba ga musulmi.
Musulmai.
Ba wani abun tashin hankali ba ne.
Sosai kenan.
Ba wani abun tashin hankali.
Sosai sosai.
Na'am.
To su kuma mushrikai da kuma yahudu da munafikai su ne Allah a farkon ayar da zai yi maganan juyin alƙibla ɗin ya kira su da sufaha.
Na'am. Na'am. Eh.
Sai ya ƙulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata.
To. Allah. To me ake nufi da sufaha?
Allah ya ce wawaye idan muka juya maka alƙiblan nan za su zo suna cewa menene kam ya juyar da su daga tsohuwar alƙiblan da suka kasance a kanta, me ya ɗauke musu hankali, me yasa suka canza?
To. Me ya ɗauke musu hankali haka?
Wawaye mutane za su zo su faɗi haka.
Kakannu da kakannu da kakannu.
Ayar tana saukawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana da cikakken ƙuduri na 100% cewa za a samu wawayen mutane cikin Yahudu ko kuma cikin munafikai ko kuma cikin mutanen Makka za su zo suna aikin wauta, suna cewa me yasa ne suka bar wannan alƙiblan da suka kasance a kanta. Kowa da abin da zai faɗa. Za mu ji abin da mushrikai suke faɗa. Su mushrikai sai suka ce kama raja'a ila qiblatina. Mushrikai na Makka in za su yi sallah za su yi komin su suna fuskantar ɗakin Ka'aba, tare da cewa kuma irin sallan su ne na mushrikai.
Na'am.
Allah yana wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya. Ba sallah ce da Ubangiji yayi umarni da ita ba, sallah ne da ake feduwa ake tafi da sauransu a ciki, ba irin sallan musulunci ba.
Feɗuwa, tafi.
To irin waɗannan mutanen mushrikai na Makka za su ce kamar raja'a ila qiblatina, ai yanzu ya bar tsohuwar alƙiblin da ya fuskanta Baitul Maqdis, yanzu ya dawo yana fuskantar Makka, daga Madina yana fuskantar Makka, to yanzu ya dawo alƙiblan mu. To shikenan yushiku an yarji'a ila dinina.
To.
Kwanan nan zai sake dawo addinin mu ma na mushrikan. Ai yanzu dan ba aka sa.
To haka suke cewa.
Haka suke cewa. Wa ma raja'a ilaiha illa annahu alhaq. Kuma bai dawo ya fara fuskantar ɗakin Ka'aba ba yanzu, sai jin cewa a zuciyarsa yana jin fuskantar ɗakin Ka'aba shine gaskiya kuma addinin mu gaskiya ne, don haka ku jira. Zai ma shigo addinin mushrikai.
Ta nan su aka jarraba su.
Su ta nan aka jarrabe su, ya musu wahayin su, sosai wahayin shaidan.
Sanan shaiɗan ya yi musu karatun jaki. Eh, na'am.
To Yahudawa kuma tunda alƙiblan da aka bari ta Baitul Maqdis ita ce alƙiblan su, to yanzu ya barta.
Haka.
Da abin da suke cewa Da ya zo Madina, yana zuwa Madina sai ya zama yana fuskantar wannan alƙiblan har yayi wata 17 ko 16, 16 ko 17, kamar yadda ya zo cikin Bukhari, akwai shakka a riwayan.
Na'am. Mm.
Tun daga zuwansa nan yake fuskanta har sai da yi wata 10 Annabi sallallahu alaihi wasallam mun sani
Wato alƙiblar Yahudawa yake kalla, ita ce Baitul Maqdis.
Baitul Maqdis.
Na'am.
Ya zo Madina a cikin watan 3, Rabiul Awwal.
Da haka ba su yi magana ba, ba su yi magana ba kenan. Na'am.
Ya zo Madina a Rabiul Awwal. To haka lamarin ya tafi ya tafi, aka gama wannan shekara ta farko, aka shiga shekara ta biyu kafin a masa canjin alƙibla, wadda an samu wata 16 zuwa 17.
Na'am.
To su Yahudu sai suka ce khalafa qiblatal anbiya'i qabla, ai Baitul Maqdis su suna jin cewa ba ma alƙiblan Annabi Musa kaɗai ba ne, alƙiblan annabawa ne da suka zo gabaninsa. Ai da dama ma daga cikin annabawan bayan kasancewansu nan ne alƙiblansu, to sun mara su ne a wajen an binne su a Baitul Maqdis. Tabbas lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka Isra'i da Mi'raji da shi, ya je sama ta kaza, ya yi sallah da annabawa a Baitul Maqdis, Allah ya tayar da ransu, ya yi sallah da su. To a taƙaice sai suke cewa wai da ƙarshe da aka juya shi ya bar wannan alƙiblan ya koma Makka, sai suke ce ya bar alƙiblan annabawan da suka rigaye shi. To da shi annabi ne, walau kana nabiyyan lakana yusalli ila qiblatil anbiya. Don haka muna shakka shi ba annabi ba ne. Yanzu canza shi da aka yi wannan shine ma ya nuna mana cewa menene shi.
Ta nan su kuma shaiɗan ya musu.
Ta nan shaɗan ya zo musu.
Na'am.
To sai kuma wasu malamai suke cewa da can lokacin da yake bin alƙiblar tasu, su ma suna cewa ai gashi ya zo yana saffaha, yana wautar da mu, yana ce addinin mu kuskure ne, wanda zai tsira kawai a yanzu shine wanda ya bi shi. To amma gashi kuma yana fuskantar alƙiblar mu. Kaga shi da kansa kama alƙiblar mu da yake bi shi da sahabbansa kenan, a zuciyarsu suna jin cewa alƙiblar tamu da addinin mu shine daidai, ku jira zai ma shiga addinin mu.
Mm.
Su ma kaga sun fito ta nan daga farko, kamar yadda wasu malamai suke ambatawa. Daga baya kuma da ya bar alƙibla, kaga wannan lokacin da yake fuskanta kenan, sai suke cewa ah to ai ya bar alƙiblan annabawan da suka rigaye shi, to da shi annabi ne da ba zai bar alƙiblan annabawa ba, don haka shi ba annabi ba ne.
Eh. Yahudu tuba babu ke.
Eh, babu. To sai munafikai, su kuma munafikai sai suka ce ma yadri Muhammad aina yatawajjah, in kanat al-ula haqqan faqad tarakaha, wa in kanat ath-thaniya hiya al-haqq faqad kana ala batilin. Abinda suka ce shine Muhammadu kam bai san ma ina zai fuskanta ba, yau yayi wannan, gobe zo da wani daban, jiya yana wannan alƙiblan, yau kuma ya zo da sabuwar alƙibla, bai san ina zai fuskanta ba. Yana fuskantar arewa, yanzu ya dawo yana fuskantar kudu. In ta farkon da yake fuskanta Baitul Maqdis gaskiya ce, to yanzu ya barta ya kama ƙarya kenan. Idan kuma ta biyun da ya kama yanzu ita ce gaskiya, to da yana kan barna, yana kan ƙarya, yana kan ɓata.
Auzubillah.
To a taƙaice Ubangiji ya ba da labarin hakan zai kasance tun lokacin da yake masa maganan zan juya ka zuwa ga alƙiblan da ka yarda da ita, alƙiblan da kake son ta, alƙiblan Annabi Ibrahim alaihi salam. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jima musamman da yake jin maganganun Yahudawa farkon zuwan su Madina cewa ai da yake fuskantar alƙiblan su yana da tabbaci a zuciyarsa cewa addinin su gaskiya ne, sai zama yana son a dawo da shi zuwa ga alƙiblan Annabi Ibrahim, Makka kenan. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi labarin cewa in muka canza maka alƙiblan zaka ji waɗannan maganganun da muka yi ishara zuwa ga su, ga maganganun da kuma wanda suka faɗe su.
Gare su. Mm.
Sai qul sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha qul lillahi al-mashriq. Ga amsar da zaka ba su.
To yanzu sai mu dawo malam abu abin daki daki kuma mu dan gaggauta saboda akwai abubuwa da yawa a gabanmu.
Da yawa.
Na farko dai magana da kafirai suka yi kan cewa ya dawo yana kallon Makka, yana kallon alƙiblan mu ta Ka'aba. Me raddi a kanta?
Raddinta faɗin Allah qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim.
Na'am.
Duk ka ce musu da gabas da yamma na Allah ne.
Mm. Haka.
Da ya ce a kalli mafudar rana ko mafaɗanta ga wanda suke yammaci ko gabacin Makka su kalli mafuda ko mafaɗar rana. Ga wanda yake Madina ya fuskanci a da kudu, arewa Baitul Maqdis, yanzu kuma aka ce ya fuskanci ɗakin Ka'aba kudu. To ka gaya musu da mahudar rana da mafaɗanta da arewa da kudu dukkansu na Allah ne.
Duka na Allah.
Don haka shi mushriki da zai ce misali yanzu ya dawo yana fuskantar alƙiblanmu, wannan yana nuna cewa addinin namu gaskiya ne, kujira zai ma shiga addinin namu.
Sai a ce a'a, ba haka ba ne. Dan ya dawo fuskanci wani alƙibla na farko, ku da kuka ce alƙiblan ku ne, na farko ba alƙiblan ku ba ne, alƙiblan Annabi Ibrahim ne.
Na'am.
Kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi zaɓin mafificin addini da mafificin littafi da mafificin manzo ya turo wa wannan al'umma. Haka kuma alƙiblan ma ya ba wa al'umman musulmai mafificin alƙibla, ya tabbatar da su a kanta, ita ce ɗakin Ka'aba. Don haka alƙiblan Annabi Ibrahim ne, shi ya gina ɗakin Ka'aba kuma nan ya fuskanta a rayuwarsa. Haka lamarin ya kasance. Don haka ba alƙiblan ku yake fuskanta ba. Sa'an nan ku sani inda gobe ko jibi za a sake masa alƙibla, to ku sani da gabas da yamma duk na Allah ne.
To sai Yahudawa.
Yahdi man yasha ila siratin mustaqim.
Mm.
To sai Allah ya ci gaba da cewa kazalika ja'alnakum ummatan wasat. A cikin ayan litakunu shuhada 'alan nasi wa yakuna ar-rasul 'alaykum shahida wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha. To a nan kaga za a yi raddi wa Yahudu.
Mm. Na'am.
Aka ce ba mu wa ma ja'alna, ba mu sanya alƙiblan da da ka kasance kana fuskantar ta ba, Baitul Maqdis, sai don me?
Mm. Mm.
Illa lina'lama man yattabi'ur rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi.
Na'am.
Da mun sanya ka ka fuskanci can
Haka.
alƙiblan Yahudawa.
Mm.
Muna so mu ga, muna so ya bayyana kowa ya gani, tare da cewa Allah kafin ma ya umurci muminai ya san cewa su muminai ya tabi'una rasul ala hadha wa ala ghairi, duk abin da Allah ya yi umarni za su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To amma za a samu Yahudu, za a samu shirkai, za a samu munafikai, su ba za su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kenan ba mu sanya sabuwar alƙibla ba, mu sanya tsohuwar alƙibla ba wanda da ka kasance a kanta, sai don mu bayyanar da Allah ya sani, to amma ya bayyana wa mutane su gani a ƙasa cewa wane ne zai bi manzo ɗin.
Mm. Mm. Mm.
Yanzu in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a daina fuskantar Baitul Maqdis a fuskanci ɗakin Ka'aba, waye zai bi shi, waye ba zai bi shi ba, zai fanɗare irin Yahudawa.
Waye zai bi shi, waye zai fanɗare masa? Na'am. Haka. Wannan shine dalili.
Sai
Na'am.
illa alal ladina hadallah wa ma ja'alna alqiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi, wanda za su juya a bayan su.
Mm. Mm.
Allah ya ce wa in kanat lakabira, tare da cewa lamarin alƙibla ɗin nan abu ne mai girma in ba wa musulmai ba, su ne waɗanda Allah ya shiryar da su.
Mm. Mm. Na'am. To sai maganar munafukai fa.
Yauwa munafikai kaga su ma da suke maganan cewa inda ta farkon gaskiya ne to yanzu ya barta yana kan bata, in kuma ta biyun ita ce gaskiya yanzu wato ko da yana kan bata, ita ma wannan kuskure ne, ba daidai ba ne.
Mm. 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 Mm.
Shi bawa ne, haka sauran musulmai da suke tare da shi bayi ne na Allah, suna bin wato abin da Allah ya umarce su. Ta farkon gaskiya ce a lokacin da aka yi umarni da ita, haka kuma da aka soke ta ta zama sokakken abu. Alƙiblan da aka yi hanin a fuskance ta yanzu ta zama fuskantanta ba gaskiya ba ne, fuskantar ɗakin Ka'aba gaskiya ne.
Mm. Mm.
Kenan kowanne gaskiya ne a lokacinsa.
Allahu akbar.
Nasikh da mansukh aka samu, wanda kuma gabanin Allah ya kawo wannan nasikh da mansukh a aikace sai da yi bayanin ma nansakh min ayatin aw nunsiha a matsayin tamhidi da kaman matashiya.
Mm. Alhamdulillah. Na'am. Mm. Na'am.
Za a zo a soki alƙibla, zai zama abin cece kuce a Madina, za a samu maganganu kamar da Ibn al-Qayyim yake cewa.
Yau to malam, kafin ka karanto magana Ibn Qayyim, in dai ban katse malam ba, ina ganin da lokacin da zai zama musulmai yanzu suna matsayin masu kare kansu kaɗai.
Na.
Sai suka tashi daga wannan matsayin sai suka koma su ne masu kai hari. To ina ga akwai wani ƙarin wato barazana ga waɗanda suke su ne maƙiyan addinin musulunci, waɗanda suke so su murƙushe shi tun kafin farkon su. Wataƙila su Allah daga cikin wannan hikimar Allah subhanahu wa ta'ala yi izini ya farlanta yaƙi. Me za ka ƙara mana matashi akan wannan magana, algafta malam?
To shikenan, batun alƙibla kusan mu bar shi mu tafi zuwa ga mas'ala ta biyu wadda ita ka ambata, batun farlanta yaƙi.
Saboda kallon lokaci. Eh. Na'am. Eh. Na'am.
Tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake Makka shekara 13 da ya yi, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa kuffu aydiyakum wa aqimus sala.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
An takura musu, an cutar da su. Mun in ka karanta littafin tarihi za ka ji nau'in cutarwa mabambanta da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa a garin Makka.
Eh. Na'am.
Yana sallah shi da kansa, an ɗauko mushen naman raƙumi mai wari da sauransu an sa a bayansa.
Subhanallah.
Wani ya zo ya shaƙure shi ta bayansa.
La hawla wala quwwata.
Abubakar ya zo ya yi ƙoƙarin ƙwatan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana sujjada ne fa a cikin sallansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To an takura masa, an takura wa sahabbansa.
Na'am.
To haka aka yi wannan rayuwa ta Makka. Kuma Ubangiji yake cewa a wannan yanayi da kuke ciki na rayuwar Makka ba ku da ƙarfi, an hane ku me?
Mm.
An hane ku yaƙi. Kuffu aidiyakum, ku kame hannunku, wa aqimu sala, ku dai ku ta tsayar da sallah.
Mm.
To haka lamarin ya kasance har lokacin da aka yi umarni cewa ya hijira ya bar garin Makka ya taho Madina. To nan sai ya zama bayan an zo Madina ko ana hanyar Madina, kamar yadda wasu riwayoyi suke nunawa, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce uzina lillazina yuqatalun.
Eh. Haka. Na'am.
Wasu malaman suna cewa tun a hanyar Madina.
Eh.
Abubakar As-Siddiq a wannan ayan ya ce lokacin da ayar ta sauka suna hanyar zuwa Madina, sai ya tabbatar da cewa za a yi umarnin ma da kuma farlanta batun yaƙin a gaba daga izini.
Na'am. Haka. Na'am.
Saboda yanzu sun bar zaman Makka ɗin nan sun tafi wani gu wanda kafin su je kuma an tura kaman wato jakada na musulunci na farko, wanda shine Mus'ab ibn Umair, ya zo ya yi ta karantar da mutanen Madina Alqur'ani da shigar da addini Allah gida-gida, har aka je aka yi bai'atul Aqaba a shekaran wato dab da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara 2 kafin hijiransa.
Na'am. Mm. Haka. Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Aka je aka sake yin wani hajjin, aka yi bai'atul Aqaba athaniya a wajen jamratul Aqaba dai ko wajen da ake jifa.
Na'am. Na'am.
A nan suka masa bai'a mutum 10 kaza a farko.
Na'am.
A shekara ta biyu aka masa mubaya'a cewa ya taho Madina za su bashi kariya.
Kai masa mubaya'a. Na'am.
A shekara ta biyu aka samu fiye da mutum 70 suka masa wannan mubaya'an cewa tunda ana takura masa ya zo garin su, su mutanen Madina lokacin da suka zo hajji.
Na'am. Na'am.
To bayan an ɗauko hanyar hijira, a ɗaya riwayar kuma tana nuna a'a sai da aka zo Madina sai Allah ya ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu, wanda ake yakan su an musu izini, idan an abin ɗinsu aka taɓa su su taɓa in sun ji za su iya. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir, Allah yana da ikon taimaka musu. Su wane ne waɗannan wanda ake yakan su? Yakan su ake yi fa. Allazina ukhriju min diyarihim. Kaga wannan yana nuna sun yi hijira, an fitar da su daga garurukan su, daga gidaddajin su, daga gonakin su, daga dabbobin su, abubuwan da duk suke da shi a can an fitar da su daga gidaddajin su, jin daɗin su, garinka da aka haife ka kai shekara kaza kana ciki.
Daga jin daɗin su duka. Da iyayenka da ka.
Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam shekaransa 50 da wajen uku, yadda mutum da yake son garinsa.
Allahu akbar.
Ukhriju min diyarihim bi ghairi haqq illa an yaqulu rabbuna Allah. An fitar da su don sun ce Ubangijinmu shine Allah. To an musu izinin su yi me? To a shekara ta uku shine sai aka wato farlanta batun yaƙi ɗin nan ya zama, afuwan, shekara ta biyu nake nufi, shekara ta biyu, shekara ta biyu.
Sai wato nan ba ba yawwa. Mm. Na'am.
Wannan izinin zai zama kafin shekara ta biyu din ne.
Na'am.
Shi kuma a shekara ta biyu sai ya zama wajibi ne ma a yaƙi din.
Na'am.
Amma suwa za a yaƙa? Za ku yaƙi wanda suka yaƙe ku. Allah ya ce wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum. Wa qatilu, umarni daga Allah wanda yana nuna fardiyya, kuma babu wani sarif, babu wani abin da ya ɗauki abin daga wajabci zuwa ga mustahabbanci.
Na'am.
Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya musu izini. Thumma furida alaihim alqital ba'da zalika liman qatalahum duna man lam yuqatilhum faqala wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum. Wannan magana ina karanta ta ne daga Ibn al-Qayyim cikin Zadul Ma'ad.
Na'am.
Thumma furida alaihim qitalul mushrikina kafa. Wannan kuma ba a shekara ta biyun ba ne, daga baya ne aka ce wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa.
To matakai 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 abin.
Don haka in ka kalli lamarin yaƙi, kana muharraman lokacin suna Makka, an haramta musu, ba a musu izini ba.
Na'am.
Kuffu aydiyakum, kuffu ɗin nan umarni ne na wajibi, dole su hannu.
Na'am. Na'am.
Wa aqimu sala.
Mm.
Thumma ma'zunan bih, lokacin da suka fito ko kuma shekaran farko ta hijira sai aka musu izini, uzina lil ladzina yuqatiluna bi annahum zulimu.
Na'am. Eh.
Thumma ma'muran bihi liman bada'ahum bil qital, wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum.
Na'am. Mm.
Thumma ma'muran bihi li jami'il mushrikina, imma fardu ainin ala ahadi al qawlaini aw fardu kifayatin ala al mashhur. A taƙaice Ibn al-Qayyim a mujalladi na 3 na Zadul Ma'ad daga dai shafi na 60 da wajen shida haka yi bayansa ya tattauna kan wannan matsalan da faɗi.
Na'am.
Amma na san lokacinmu ba shi da aminan.
Alhamdulillah, gaskiya ne. Haka ne. To yanzu za mu shiga abin da ya shafi azumi na watan Ramadana da kuma yadda aka farlanta shi da kuma yadda aka soke farlanci na azumin Ashura.
Ashura.
Amma wai Hausawa sukan cewa waiwaye adon tafiya. Za mu ɗan yi waiwaye, Allah gafarta malam, cikin minti ɗaya. Idan muka lura akwai abubuwan da suka bayyana yanzu a cikin abubuwan kafafen watsa labarai da abubuwan wato sadarwa na zumunta kan a kaifa wata alƙibla yanzu fa da ba Ka'aba ba. Kuma sananniya ce, kowa ya sani cewa ana zagaya ta, ba kuma Ka'aba ba ce ba. To shin wannan yaya take wannan alƙiblar, Allah gafarta malam, kuma me ya kamata ka jawo hankalin waɗanda ba su sani ba domin su zama cewa sun yi kaffa kaffa da addinin su, sun yi kaffa kaffa da waɗanda suke zuwa su 'yanci ranar addini masu
Ƙirƙiro bidi'o'i kullum.
Masu fashi na imanin mutane algafta malam.
Haka ne.
A cikin minti ɗaya algafta.
To wannan matsala ɗin ta faru a lokuta mabambanta tsakani da Allah na tarihi, kuma za ta ci gaba da faruwa ba ta jera ba.
Na'am. Mm. Na'am.
Ba wannan abu na kwanakin ƙarshe-ƙarshen nan ko shekarun ƙarshe-ƙarshe wanda za ka ga ko 'yan ƙasashenmu, 'yan ƙasashen baƙaƙe misali sun tafi can Haulakh, can Senegal, a ce ai akwai abin ɗin Inyas, akwai waye wanda an yi wani abu mai kama da Ka'aba ana ɗawafi ana waye, shine kaɗai ya faru ba.
Mm. Mm. Sabuwar Madina. Mm.
Ya zama kamar Madina ana duk abubuwan da dai ake a irin su Ka'aba.
Mm.
Sa'an nan a wasu wuraren a wannan zamanin kuma nan ma ka samu wani abin da mutane suke kewaya shi, sun ɗauke shi kamar wurin kewayawa, wurin fuskanta a sallah da sauransu. Ba kawai wannan wanda ya faru shine kaɗai ba.
Mm. Haka.
Da wayonmu fitinar ta je garinmu Misau.
To.
Wasu mutane aka samu suka yi zama a Sudan, da ƙarshe suka ce su 'yan Najeriya ne, aka ɗauke su aka mayar da su. To dai ɗaya daga cikin su ya riya cewa shi Annabi Isa ne.
Mm. Amma misali Karbala fa.
Har Karbala sosai.
Eh, haka.
Ita ma haka aka riƙe ta. Shi yasa ya faru a baya, yana faruwa a wannan zamanin, wanda kuma duk bidi'o'i ne da suke ta aukuwa bayan annabci ya ƙare, bayan tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan yankewan wahayi.
Mm. Haka. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wani
Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san waɗannan ba.
shi abin da ya sani shine alƙiblan da ya ɗora mu a kanta, wanda ayoyi na ce wajen 10 suka yi magana a kanta a suratul baqara, aka ce wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr.
Allahu akbar. Me alaƙar wannan da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala al-yawma akmaltu lakum dinakum?
Sosai yana da alaka da wannan, saboda ai bidi'o'i ne ake kirkirowa ko su zama wanda za su kafirta mutum, ko kuma bidi'o'in da za su kawo tasgaro a addinin mutum ake kirkirowa bayan kuma addinin ya cika, bayan tafiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm.
Ba wanda zai zo maka da wani ƙarin addini kuma ya zama karɓaɓɓe a wajen Allah in ba da addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta ya zo cikin Qur'ani da Sunna ba.
Mm. Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne.
Ba wani wanda zai kawo maka aya ko hadisi kan Karbala ko kan abin ɗin Inyas ko kuma
To alhamdulillah. Mm. Su fa Karba malam wato lada ake sawa na tashin hankali cewa kamar hajji, kamar umra, mai tsarki ce a aljanna za a sa abubuwa daidai
sosai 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 sun faɗa a littattafansu. Yanzu kuma har abin ya kai malamansu kullum suna fitowa da sautinsu mai mutaba'an abin ta YouTube da yaruka mabambanta zai ji haka.
suna faɗa. Mm.
Allah ya sauka, Allah ya kiyaye.
Subhanallah, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye. Wato malam cikin rabin minti zan iya cewa da yawa daga cikin jama'ar mu ba su san cewa wannan abun ba daidai ba ne ba.
Na'am.
Suna ganin cewa ga su da gemu, suna ganin cewa ga su da addini, suna cewa ƙasar su ƙasar musulunci, sai su ringa ruɗuwa da wannan. To gaskiya muna kira ga al'ummar mu cewa a fa lura da waɗanda suke fashi da makami na imani.
Da babbar murya.
To malam sai mu je ga azumin watan Ramadan da farlanta shi a cikin 'yan mintuna kaɗan.
Haka ne. Dama na biyu abin da muka tattauna shine batun farlanta jihadi ko?
Eh,
To za mu zo kuma a matsayin na huɗu mu ambaci to ga wani jihadi na farko da aka fara, ghazwatu Badar al-Kubra.
na'am,
Amma yanzu ba a kansa za mu yi magana ba, tunda azumin watan Ramadan ya rigaye shi.
na'am, eh,
In ka duba aukuwan abubuwan a tarihance, shi azumin watan Ramadana an farlanta shi a watan Sha'aban, watan da ke kafin Ramadana ne, watan da ke kafin Ramadana.
na'am, eh, na'am, haka.
Don haka sai da abin ya faru kafin daga baya a je yaƙin, aka je yaƙin Badar, wanda a cikin azumi aka je aka yi yaƙin Badar.
Aka shiga azumi, sai da aka shiga azumi sai aka tafi yaƙi. Na'am, na'am,
To dai farlanta azumin watan Ramadana da kuma soke abin da yake wajibi gabaninsa na azumin Ashura, musamman kuma tunda muna wajen 7 ga wata yanzu, batun Ashura ɗin nan tabbas wani ko azumi ne da yake da tarihi.
na'am, eh, gaskiya ne. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo Madina ya samu mutanen Madina suna azumi.
Wato tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake yin sa kenan.
Kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yin Ashura.
Haka.
Mushrikan Larabawa ma su ma suna yin Ashura, amma su na Madina kuma abin da yasa suke yi saboda sun samu cewa a wannan yinin na 10 ga watan Muharram, a wannan yinin Allah ya tseratar da Annabi Musa da jama'ansa, ya kuma halakar da Fir'auna da rundunarsa.
Mm.
Ya tabbata a tarihanci cewa ran 10 ga watan Muharram Allah subhanahu wa ta'ala ya yi haka, wanda kuma kisan halaka mutanen Fir'auna da shi Fir'aunan da kuma tseratar da Annabi Musa, Allah ya ambace ta wurare daban-daban cikin Alkur'ani, musamman cikin suratul Shu'ara, cikin suratul Shu'ara.
Mm. Haka. Mm. Na'am. Mm.
To da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi haka wa Annabi Musa, da shekara ta gaba ta kewayo sai Annabi Musa ya azumci wannan ranan A matsayin godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala kan ni'ima da ya masa mai girma na halakar da maƙiyinsa da kuma tseratar da shi shida al'ummarsa.
Na'am. Haka. Haka.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya ji cewa ga dalilin da yasa Yahudawa suke yi, sai ya zama a shekarar farko ta zuwansa Madina ya yi wannan azumin, ya yi azumin ran 10 ga watan Muharram.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
To kuma sai ya zama kowace shekara ma yakan yi haka. To amma a shekarar farko ɗin nan azumin yana nan ne a matsayin wajibi, ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shelanta da rana cewa wanda ya tashi da azumi shikenan, wanda bai tashi da azumi ba ya kame bakinsa, ya kame bakinsa, saboda wajibi ne a yi azumi.
Na'am. Na'am.
Mata suka ce sai muka yi azumi gaba ɗaya mu muka sa har ƙananan yara ma suna wannan azumi na Ashura, ta yadda in yaro ya zo yana kuka, ƙaramin yaro ba zai iya haƙurin ya zauna da yunwa daga wato ketowar alfijir har zuwa faɗuwar rana ba, sai a ɗan bashi abun wasa wanda aka yi shi da ɗan gari da waye haka, da ɗan shakalin kaman doki ko wani abu, yana wasa da shi.
Wanne kenan? Na'am. Eh. To. To.
Idan yana wasan yana wasan aka lallaɓe shi har ya yi bacci, sai a ɗauki abin kuma shikenan, don dai ya samu ya kai magariba ya zama
Na'am. Eh, wannan azumin. Wannan yana nuna muhimmancin azumin wanda har mata sahabban Manzon Allah sallama suna yi.
sosai. Ƙananan yara ma an sa su sun yi wannan azumi.
Na'am.
Wannan muka ce a shekaran farko.
Haka.
To amma a shekara ta biyu sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, da kuma shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, wanda ke nuna cewa abinda aka wajabta muku ɗin nan shine wata ne su kutum, ba azumi ƙwaya ɗaya ba.
Na'am. Mm. Na'am.
Watan Ramadana da aka saukar da Qur'ani a cikinsa shine za ku azumce shi gaba ɗaya.
Mm.
Allah ya ce faman shahida minkum shahara falyasumhu, duk wanda Allah ya sa kwanaki 30 ko 29 na wannan watan ya riske su da ransa da lafiyansa, shi ba matafiyi ba, da sauran sharuɗa da malamai suke ambatawa, to ya azumci wannan wato Ramadana kwana 29 ko 30 ɗin.
Mm. To, a algafata malam, wato akwai wani ɗan tsokaci, hanzari ba gudu ba. Me za ka ce akan waɗanda tunanin ɓangarori guda biyu? Ɓangare na farko, ɓangaren Yahudawa, suna ganin Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama annabinsu sai suke yin azumi. Sai kuma ɓangare na biyu, ɓangaren wata jama'a waɗanda da yawa jama'a ba su san aƙidarsu ba, da yawan mutanen sun ruɗu, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna musu cewa annabinsa yana yin azumi a ranar Ashura, amma su kuma sai su ƙi. Yahudawa suna yin azumi saboda Allah ya karrama annabinsu. Su kuma wasu daga cikin jama'an musulmai, annabi sallama yana azumi a Ashura, su kuma ba sa yi, sai su ringa yanka jikinsu suna wato wasu ba san me za ka ce akan wannan?
Haka ne. Wato yadda lamarin yake, su dangane da Yahudu, kaga ai su sun yi ne a matsayin koyi da annabin su, annabi wa Musa.
Mm. Musa. Mm.
Shi kenan sai suka yi koyi da shi, tunda shi ya yi wannan azumin sai suka yi ko musulunci.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu ahaqqu bi Musa minkum.
Minkum. Na'am.
Annabawan Allah dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa kaman ƴaƴan wato uba ɗaya ne, kaman ƴaƴa ne da suka haɗa uba guda, addinin su guda ɗaya ne, ko a ce aƙidar su guda ɗaya ne, kowa yana kira ne zuwa ga abautawa Allah, sai dai kuma shari'o'in da za a bautawa Allah da su ta yiwu na wannan annabi ya bambanta da na wancan.
Na'am. Na'am.
Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi cancantan Annabi Musa da sauran annabawa, sai ya azumce shi.
Eh. Na'am.
Don haka mu musulmai in muka zo muna yin azumin Ashura, muna yin koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna yin koyi da Annabi Musa alaihi salam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Musa. Mm.
Kuma dama Allah subhanahu wata'ala da ya ambaci annabawansa wajen guda 18, sai yake cewa to dai waɗannan annabawan Allah ne, kuma fabi hudahu muqtadi, da shiriyansu ya kai annabi ake cewa ka yi koyi.
Mm. Haka. Na'am.
Kaga an umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi aiki da shiriyar annabawan da suka zo gabaninsa.
Na'am. Mu ma mun shiga ciki.
Don haka mu kuma al'ummansa mu ma sai muka yi koyi da su. Don haka dukkan musulmi abin da ake nema a wajensa shine yi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a ranar 10.
Haka. Sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wannan yana da alaƙa, ala gafata malam, da ayar al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati.
Sosai sosai, haka ne.
So da Annabi sallallahu alaihi dai bai wasa wannan baƙaƙen kaya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama dai bai yanka jikinsa ba. Bai yarda kuma mutum ya cutar da jikinsa ba. To ka ja mana hankali.
Dama wannan ɓangare na biyu da ka ambata kuma cikin maganar taka, ita kuma wasu mutane ne suka kirkiro wato bikin makoki, ka ce bikin wato makoki, da cewa jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Al-Husayn ibn Ali ya rasu bayan shekara ta 60 ya hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Na'am. Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To.
To da yake kashe shi aka yi, shikenan su kuma sai suka riƙi yinin da aka kashe shi wanda ya dace da 10 ga watan Muharram ɗin shi ma.
Na'am. Na'am.
Maimakon su yi kamar yadda kowa yake yi na azumi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, su kuma sai suka riƙi wannan yinin yini ne na nuna ɓacin rai da makoki da sa baƙin kaya da ma jin cewa tunda jama'ar da shi'arsa, jama'ar da suka gayyato shi ko kuma suka ce ya fito ɗin, su ne daga ƙarshe akan ya nemi shugabanci, su ne kuma suka kwaye masa baya, suka ƙi taimakonsa har ya zama an kashe shi.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Don haka sai suke gaba abin da zai tseratar da su shi'an baya-baya kenan, sai su yi wani abu na kaman wai ɗaukan fansa da kuma ba da jininsu don me? Don kaman fansa ga Husaini. Shine sai su yi ta yanka jikinsu, su yi ta waye. Sai a ce amma wannan abin da kuke yi na farko ba a shar'anta shi ba, ka je ka yi ta yanka jikinka.
Haka.
Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma san shi ba, tunda abin ya faru ne bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 60 da yan watanni, shekara 60 da watanni bayan addini ya cika. Don haka suka kirkiro wannan abin a wannan rana.
Mm.
Kamar yadda kuma wasu 'yan bid'an su kuma sai suka kirkiro wani abin da ake kiransa kamar sallah da cika ciki da farin ciki a wannan yinin. To sai ya zama da wanda suke farin ciki har suka mayar da wannan yinin 10 ɗin ga watan Muharram, ranar Ashura, a matsayin ranar Idi, har ya zama an ajiye wani nama na layya ma ana ce masa ko gyaɗu ko wani abu haka wanda a ranar za a sake dafa shi. Wannan bid'a ne. Haka kuma mutum ya riƙi wannan yinin a matsayin shi ma makoki na hadisar nan. Hadisa ce mai girma, abu ne mai girma da ya faru wadda dukkan musulmai sun ji ciwonsa, amma kuma ba za su sa mu ƙirƙiri wani abin da babu shi addini ba.
Gaskiya ne. To, eh.
Kuma gabaninsa Ali bin Abi Talib kashe shi aka yi,
Mm.
Umar Ibn al-Khattab kashe shi aka yi, Uthman ibn Affan kashe shi aka yi.
Mm.
Amma mutane sauran musulmai ga rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a riki ranan da ya rasu ko waɗannan suka rasu sun fi su falala.
Ga rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan kuma sun fi shi falala, sun fi shi falala.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi Husaini falala, Abubakar, Umar, Uthman, Ali duk sun fi shi falala, amma kuma musulmai ba su riki wannan ba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai umarce su da haka ba.
Na'am. Na'am. Da mahaifinsa duka sun fi Sayyidina Hussein radiyallahu anhu. Yaƙin Badar algafata malam.
To batun yaƙin Badar zai zama kenan mun gama Ramadan da Ashura da Tasu'a da sauransu.
Na'am. Eh.
To dai shi batun yaƙin Badar ya kasance ne ranar Juma'a ran 17 ga watan Ramadana a shekara ta biyu, wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji labarin cewa Abu Sufyan ibn Harb yana tahowa daga Sham, shi da fatake da 'yan kasuwa da suka je suka yi kasuwancinsu a Sham.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Ga wanda yake Makka in zai je Siriya a yau, Sham kenan, wanda Sham dai tana Siriya ko Suriya ko Siriya, dole sai ya bi ta Madina.
Na'am. Na'am. Na'am.
Daga Makka zai zo Madina ya je Tabuka, daga Tabuka kuma ya shiga wajen su Urdun, daga Urdun ya shiga Siriya.
Na'am. Siri.
To dai hanyar ce kenan guda ɗaya tun wancan zamanin har yau.
Na'am.
To sai ya zama sun zo ta Madinan sun wuce, sun je sun yi fataucinsu, sun yi kasuwancinsu. To a lokacin da za su dawo shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadhihi iru quraishin la'alla Allah an yunaffilakumuha. Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da manzonsa da gaskiya, kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ga fatake na Qurayshawa za su biyo ta garin Madina, ku fita dukiyan kuɗin nan da dama wanda kafirai suka hana ku ɗauko ta a Makka lokacin hijira, suka muku kaka gida, suka maye dukiyarku, ga dukiyar suna dawo da ita daga kasuwa, ku rage asara, ku fita, la'alla Allah an yunaffilakum, sai ku same shi a matsayin nafal.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Yas'alunaka anil Anfal, dukiyar da mutum zai gudu ya barta ba tare da an yaƙi ba, akwai kuma ganima.
Na'am. Haka. Haka.
To shi a matakin farko ya fita ne akan waɗannan 'yan kasuwan wanda dukiya ce a hannunsu ba makamai ba.
Na'am.
Don haka ana zaton in aka je kansu za su watsar da dukiyar nasu su gudu su tseratar da ransu. Kaga shi yasa yayi maganan la'alla Allah an yunfilakumuha, kuma shine dalilin da yasa farkon suratul Anfal, wadda sura ne su kutum ta sauka akan yaƙin Badar, suratul Anfal Allah ya ce yas'alunaka anil Anfal walil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin.
Mm. Na'am.
Sai ya zama dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar, bai wajabta ba wa sahabbansa cewa su fita bakin garin Madina inda waɗancan za su zo shigewa su rage asaran dukiyarsu da aka riƙe musu ita a Makka.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
To amma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta cewa ba za su riski waɗannan ba, kuma waɗancan Gabanin su zo ta jikin Madinan sun turo ana ta bibiyan me labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanen Madina, shin suna shirin su tare mu ko yaya?
Sallallahu alaihi wasallam.
Da suka ji labarin cewa akwai wani abu mai kama da wannan, sai Abu Sufyan a lokacin bai musulunta ba sai ya canza hanya ya bi ta nesa. Shi yasa da ya nesa ya nesa sai ya tsira, ya zama ba a riske shi din ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma da ya fita da mutum 300 da wajen 18 ko wani abu makamancin wannan, a taƙaice dai bai kai da 20 ba.
Mm.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da su, yana ta bi, yana ta bi, yana ta bi, da ƙarshe sai ya ji labarin cewa sun fa wuce. To amma su Abu Sufyan sun tura wa mutanen Makka cewa mu ba makamai a wajen mu, ku kuma mun ji labarin za a fito a tare dukiyar da muka tattaro ta a kasuwa, ku fito da makamai ku kare dukiyanku. Sai zan mutanen Makka an samu mutum 1,000, su kuma sun fito.
Na'am.
To amma sai Allah ya sa waɗancan kuma suka tsira, suka bi can bakin teku, Baharul Ahmar kenan, ko wanda ake kiransa Red Sea, wanda ke kusan Yambo da sauransu, suka tsira.
Mm. Na'am. Eh. Na'am.
To amma su waɗancan da suka fito daga Makka su mutum 1000, Annabi kuma sallallahu alaihi wasallam kamar yadda na ambata, shi da sahabbansa sun fita su 300 da ƙasa da 20, 310 wajen takwas ko wani makamancin wannan.
Eh, 14.
Eh, to sai ya zama da waɗannan aka yi yaƙi, da waɗancan wanda suka fito daga Makka, ba da waɗannan wanda suka fito daga kasuwanci ba.
Mm. Na'am. Mm.
Shi yasa Allah yake cewa kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq, ya fito ne da gaskiya.
Mm.
Wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun.
Na'am.
Yaushe aka samu wasu daga cikin mu'minai suka zama ba sa son yaƙi? Saboda lokacin da aka fita ba wai an fita ne da nufin yaƙi ba, shi yasa ba a yi tanadin makamai da yawa ba.
Na'am.
Da aka je wata gaba labari ya zo cewa waɗancan fa sun gudu, amma kuma ga waɗancan na Makkan su kuma taurin kai, bataran wari'a annasi wa yasudduna an sabilillah.
Na'am.
An ce musu tunda fataken ku sun gudu da dukiya ku koma. Sai Abu Jahal ya ce a'a, ai mun ji cewa Muhammadu ya isa jikin Badar, sai mun je wajen, sai mun sha giya, sai mun yi kaza da mata, sai mun yi kaza, sai mun yi kaza. Bataran, wani abu na irin jiji da kai, wari'a annasi wa yasudduna an sabilillah, suka fito haka. To Allah subhanahu wata'ala sai ya sanya cewa saboda hikimomi, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da cewa ba a fito da nufin yaƙin ba, an fito ne a karɓi dukiyan waɗannan wanda suka fito daga fatauci.
Da nufin yaƙi ba. Mm.
To sai Allah ya hukunta aka zo aka yaƙe su kuma aka ci nasara akan su, tare da cewa waɗannan suna da makamai. Shi yasa Allah ya ce wa idh ya'idukumullahu ihda ta'ifatai. Kaga Allah ya musu alƙawarin za su ci nasara akan ɗaya daga cikin ɓangarori guda biyu. Wane ne ɓangarori guda biyu? Yan kasuwa ko kuma wanda suka fito daga Makka don kare dukiya. To Allah ya musu alƙawarin za su ci nasara akan ɗaya daga ciki, ko kuma su yi yaƙi.
Na'am. Ko dai su kama dukiya ko kuma su kashe arna.
To sai ya zama musulmai wata wadduna anna ghaira zati shaukati takunu lakum, suna son wanda suka fito daga kasuwa da ba makami a hannunsu su zama akan su za su ci nasara, ba akan waɗancan ba.
Mm. Mm.
To da aka zo kuma waɗancan suka gudu, sai ya zama da wannan za a yi yaƙin, sai ya zama wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Abin da yasa wasu daga cikin mu'minai suka ƙi yaƙi a zuciyansu shine ai su da ba su yi zaton za a yi yaƙi ba.
Mm. Mm.
Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shawarci sahabbai cewa me kuke gani?
Mm.
To gashi dai waɗancan sun gudu, mu koma Madina, ko kuma a waɗannan wanda suka fito da taurin kai da girman kai da waye, mu tsaya mu yaƙe su. Sai Abubakar ya ce ya Rasulullah, a yi yaƙin, tunda ai Allah ya maka alƙawarin cewa za a ci nasara akan ɗayan biyu, tunda waccar ta gudu, to kenan nasarar za ta zama akan wannan.
Mm. Allahu akbar.
Umar shi ma ya faɗi haka. Aka sake ce me kuke gani? Ana shawari dai da mutane, sai zama muhajirun su suke ta ayi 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 ayi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam aka fahimci kamar yana so al'ansar su ma su yi magana ne. Sai ya zama ansar daga baya su ma sun buɗe baki sun nuna cewa ya Rasulullahi, za mu ce maka izhab anta wa rabbuka faqatila wa nahnu ma'akuma, ku yi yaƙi kai da ubangijinku, mu ma muna tare da kai.
Na'am. Allahu akbar. Inna ma'akum muqatilun.
Eh sosai, inna ma'akum muqatilun.
Mm.
Annabi kuma sallallahu alaihi wasallam ya rakkaza don ya ji ra'ayin mutanen Madina ansar, saboda lokacin da suka masa mubaya'a a bai'atul Aqaba sun nuna cewa za mu baka kariya matuƙar kana cikin garin mu.
Na'am.
To kaga sai ya zama la'alla za a iya fahimtar in yana cikin Madina shine in wani ya zo zai yaƙe su, zai yaƙe shi, shi da sahabbansa suka hijira da kuma ansar din za su.
Na'am.
Amma in an fita wajen Madina kamar yanzu yadda aka je Badar, to nan ba abinin ba. A taƙaice suka nuna cewa ba za mu gaya maka kamar yadda Banu Isra'il suka gaya wa Musa cewa izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun.
Allah. Musa. Wato ka je kai da Ubangijinka ku yaƙi, mu ba za, zai ce ba za mu faɗa haka.
Eh, haka Banu Isra'il suka gaya wa. Eh, ba za mu faɗi haka ba, za mu ce za mu je mu yaƙi ba.
Na'am. Muna tare da kai sahu da ƙafa.
Eh, so aka fita yaƙi, yujadilunaka fil haqq ba'da ma tabayyana ka annama yusaquna ila al-maut wa hum yanzurun wa idza ya'idukum Allahu ihda ta'ifatayn.
Na'am. Allah.
Har aka zo Daga ƙarshe waɗancan ɗin suka iso filin yaƙi Badar kenan, wadda da ƙarshe ai kaga Allah ya bani nasara wa mu'minai, walaqad nasarakumullahu bi badrin wa antum azilla. Yawan su gaba ɗaya bai wuce 300 da wani abu ba, yayin da yawan waɗancan kuma ya kai 1000, amma Allah ya ba su nasara waɗancan da makamai su Sosai.
Har da mala'iku ma.
Shi yasa ai Allah ya ce iz tastaghithuna rabbakum a cikin surar da gaba ɗayanta ko mafi yawan ayoyinta suna magana ne akan yaƙin Badar.
Na'am.
Allah ya ce iz tastaghithuna rabbakum, ka tuno mana lokacin da kuke neman agajin Ubangijinku. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka zo musulmai suna nan al'udwatud dunya, su kuma kafirai suna udwatul quswa. Wani gu ne sananne ga wanda ya je Badar zai ga wani tarin yashi haka, wato kamar dutse ne amma na yashi. Akwai wani na kusa, akwai wani na nesa, na kusa da gari da kuma wanda yake dan nesa da gari. To lokacin da aka zo filin yaƙi, su musulmai suna ta ɓangaren wanda yake kusa da garin Badar, su kuma waɗancan suna nesa. Akwai ɗan wani wajen shan ruwa da sauransu. Musulmai suka sa shi ta bayan su, ya zama su ne za su amfana da shi, waɗancan ba su iya samun wannan ruwan ba. To a taƙaice da aka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya koma gefe, yake ta roƙon ubangijinsa, yake cewa ya Allah, in ka halaka waɗannan bayin naka musulmai, to ba za a sake bauta maka a bayan ƙasa. Ya Allah, ka cika min abin da ka min na alkawari.
Allah.
Wato ya tsaya yayi ta addu'a, yayi ta addu'a.
Allahu
Shine Allah yake cewa iz tastaghithuna rabbakum, ku tuno mana lokacin da kuke neman agajin Ubangijinku.
Allahu. Mm.
Kaga ana cikin hali mawuyaci, ga mutane da makami da sauransu,
Haka.
sai zama agaji ake nema.
Mm.
Allah ya ce fastajaba lakum. Idan mutum yana cikin mawuyacin hali, Allah yakan amsa wa bawa. Ya kamata mu ɗauki wannan darasin a nan. In mutum yana cikin barura da buƙata, in ya roƙi Ubangiji a wannan yanayi, ka duba annabin Allah mana, wato annabi Ayyub, iznada rabbahu anni masani yadur wa anta arhamur rahimin.
Na'am. Mm. Haka. Na'am.
Allah ya ce fastajabna lahu.
Annabi Yunus.
In ka duba annabawa nan gaba ɗayan su a irin wannan yanayin,
Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya addu'a a kurkuku da sauran, wato a kogo. Annabi Yusuf duk dai.
haka ne, in aka bi su za a ga haka lamarin yake kasancewa. To dai hikimar kawo wannan shine iz tastaghithuna rabbakum fastajaba, kawo faɗin nan, kuna roƙo sai Allah ya amsa, cewa anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifi.
Mm.
Allah ya karfafi musulmai da mala'iku 1000 suka taimaka wa musulmai aka yaki. Shi yasa sau da yawa sai musulmi ya zo zai sare kan kafiri, sai ya ga kafin ya sare kan nasa kan ya faɗi, mala'ika ne ya sare shi. Aka kashe sanadidu Quraish a wannan yaƙin, manya-manyan Qurayshawa.
Subhanallah. Manyan Quraysh.
Haka yaƙin ya gudana, aka kashe fiye da mutum 70, aka kamo kuma fursunoni fiye da mutum 70, aka dawo da su garin Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma gabanin faruwan yaƙin, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa gobe nan ne inda Abu Jahal zai faɗi, gobe nan ne inda za a kayar da wani daga cikin jigajigan Qurayshawa. Haka yayi ta faɗan wuraren da za a kashe su, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gaskata annabinsa, ya tabbatar da abin da ya ba da labari. Dama Ubangiji shi ya gaya masa hakan zai kasance, kuma ya gaya wa mutane washe gari kuma abin da ya faɗan ya kasance. Da aka zo yaƙi, tabbas akwai ɗan firgici, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wasu sabbuba da suka sa musulmai cikin nutsuwa. Idh yughashshikumun nu'asa amanatan min. An zo filin yaƙi fa, filin daga, sai Allah ya kawo gyangyaɗi wa mutane.
Kaga ko ai mutum
Eh sosai. Yanayi na firgici, amma Allah ya kawo abin da zai sa mutum ya samu nutsuwa. Sa'an nan wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bih. Badar wanda ya santa ya san cewa gu ne sahara, gu ne mai yashi.
eh gaskiya ne.
To Allah sai ya saukar da ruwa minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi, ya tsarkake zahirin ku da shi. Wa yuzhib ankum rijza shaytan. Sa'an nan kuma Allah ya cire wasu wasi da shakka da tsoro da shaitan zai sa wa mutane a zuciya.
To malam, gashi ka koro abubuwa da yawa da suka gudana a wannan yaƙi na Badar, wanda mutane wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin firgici, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya nutsar da zuciyarsu. To malam, za mu je hutu na rabin lokaci, za mu dawo domin mu ɗora masu kallon mu ko kasance tare da mu. Muna tare da Malam Abubakar Hamza wanda yake mana magana akan manya-manyan abubuwan da suka gudana a cikin shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu je hutu na rabin lokaci, za mu dawo domin mu ɗora daga inda kuka tsaya, daga inda muka tsaya, ku kasance tare da mu.